Da yawa wasu suna tambayar yadda nake haɗa glue ɗina. To, ga dai yanayin abin yadda yake daki-daki. Saboda haka wannan shine glue ɗin, amma ba shi zan fara ba. Zan yi amfani da bender ne, shi zan fara juyewa a cikin ledar. Sannan sai na zuba formic acid, sai kuma na zuba wato fabric glue, sai na dama shi. In na jujjuya shi a cikin ledar, sai na dawo sai na mai da shi cikin robar fabric glue. Ragowar na cikin ledar kuma sai na yi amfani da shi kafin na waiwayo na cikin roban. To, saboda haka gashi nan kun gani na saka wato bender, sannan sai kuma na zo na sa wato fabric glue. Shi juye shi ne. Abin da zai faru shine na juye bender, adadin yawansa bai wuce cikin cokali ɗaya ba. Shi kuma fabric glue gaba ɗayansa na juye shi a cikin leda. Sannan formic acid, abin da zan yi, zan saka murfi ɗaya. Murfi ɗaya zan yi amfani da shi na formic acid. Sannan sai na jujjuya shi a cikin leda sosai. Na jujjuya shi, sai na dawo sai na ɓula ledar ta ƙasa, sai na zo sai na tsiyaya shi a cikin robar wannan glue ɗin. In na zuba shi kenan, abin da ya raguwar na cikin ledar sai na amfani da shi. To, gashi kamar yadda kuke gani, sai ka ɗan sassaka ko saboda za ka iya zuba ka ga ya ɗan ciko bakinsa. To, sai ka ɗan samu abu sai ka caccaka, sai ka jujjuya, sannan sai ka girgiza shi, sai ka zo sai ka juye shi a cikin wato ragowar. Zai zama kenan ka ɗan girgiza shi, wanda ya makale a ciki ka zuba wato formic acid ya gauraya, sannan kuma ka fito da shi. Saboda haka sai ka jujjuya shi a cikin ledar. Ayi haƙuri, bidiyon ya ɗan yanke, amma dai abin da ya faru, na jujjuya shi a cikin ledar, sai na ɓula ledar ta ƙasa, sai na zuba a cikin wato robar fabric glue ɗin, sai ya zama kamar haka. Ragowar na ledar kuma sai na amfani da shi.